Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa kashi na 106. Wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta, da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Dago da kansa ya dubi yayin shi, yanayin da ya gani a kan fuskokinsu duka biyu ya razana shi, musamman na Amni da ke masa wani kallo mai kama da harara. Da sauri ya mayar da kanshi ƙasa kafin muryarsa na rashin amo sosai ta fito ta ce, "Na amince baba, na amince." Daga haka ya shiru yana jin wani irin ɓacin rai da ya taho masa tare da amincewa auren yarinyar da ta gama yawon ta shekara da shekaru dan kawai tana ‘yar uwar shi. Daga sama ya tsinkayo muryar Farfesa yana ci gaba da cewa, "To alhamdulillah, Allah ya maka albarka, ya baka ‘ya'yan da za su maka biyayya fiye da yadda kamun. Ubangiji Allah ya jibanci lamarinka, ya raba ka da sharrin duniya, Allah ya sa albarka a zamanku, ya ba ku zuri'a masu yawa da albarka. Ka faranta min rai sosai." Ya nisa lokacin da Amne wacce haƙoranta ke washi tana ‘yar dariyar da ke nuni da zallar farin cikin da take ciki take amsa addu'o'in shi, ya ci gaba da cewa, "Za a haɗa auren naku da na Rahima a yi shi duk a rana ɗaya don a rage hidima idan ya so, ko bayan sati guda ne idan ka samar mata mahallin da ya dace da ta zauna a can Abuja kusa da kai, sai ka zo ka ɗauke ta, hakan ya yi ko?" Ya ce yana mayar da ganinsa kan Amni wacce ta gyaɗa kai da sauri da maɗaukakiyar fara'a ta ce, "Ya yi sosai ma Baba Alhaji. Cikin sati masu zuwa ai su Zainab sa iya zuwa Dubai su yi wa takwarar kayan ɗaki." Da wani irin bahagon yanayi Dr. Hamza ya ɗago yana kallon su. Kaltu Rahima da duk hankalinta ke kan shi ta gyara murya kaɗan cikin ƙanƙan da kai ta ce, "Yaya, kamin izini na yi magana wannan karan a matsayina na innar ango madadin uwa." Murmushi Farfesa ya, "An miki izini. Yaya, don Allah a mana alfarma bayan an ɗaura auren a bamu ko da watanni 2 ne ya kammala shirinsa, kamar samar da wajen zama tsanake ya kuma sanar da uwar gidansa cikin kwanciyar rai, ya ɗan samu ya daidaita lamuran shi tunda nauyi ne zai ƙara mishi. Kara tsawwala ya fi kyau komai a yi a cikin lumana, tunda in dai ta zama matar shi ai komai ya kammala." Cike da amincewa Farfesa ya ce, "To ai shi kenan, tunda kun nemi wannan alfarma an muku, amma ya tabbatar kafin cikar watanni 2 ya kammala duk wasu shirye-shirye, tunda ɗan naki ai babban likita ne, albashinsa ya kai wani mizani, amma duk da haka dai na ɗauke mai nauyin sadaki da duk wasu hidindimun da suka shafi biki. Nashi hidimar shine samar mata da muhalli mai kyau tare da ɗaura aniyar kulawa da duk wasu harkoki nata da suke kan shi daga ranar da za ta shiga gidan shi har zuwa ranar da mutuwa za ta ɗauki ɗayansu. Ka ji ko?" Ya ƙarasa zancen yana juya akalar tambayar ga Hamza. Yadda kai ya na ce, "Na gode baba, Allah ya ƙara girma," ya furta hakan yana miƙewa ya hanyar ficewa daga falon. Kaltu Rahima ma godiya ta yi musu sosai kamar za ta zub da ƙwalla don farin cikin gatan da ake shirin yi wa ‘yarta. Tafe yake baya sanin ina yake ajiye ƙafar shi, jaket ɗinsa riƙe da hannun shi saboda zafi da yake ji yana damun shi ko ta ina. Cikin jikinsa tsabar tashin hankali abin da ya faru wanda a falon baba so yake a ce wani rarraunan mafarki ne daga cikin jerin sharuɗan mafarkan da ya dinga yi a shekarun baya, domin tuntuni ya wanke tabbatuwar hakan daga zuciya da tunanin shi. Har ya kusa sashen sai tsinkayo muryar Kaltu Rahima tana kiran shi, jiyowa yana ƙirƙiro wani rarraunan murmushi ya ɗora a fuskar shi. Ta ƙaraso idanunta akan fuskar sa tana nazarin shi. Muryar ta cike da nutsuwa ta ce, "Hamza, Kada fa ka damu kanka wajen yin duk wasu hidindimu ko da na gidan da za ta zauna ɗin ma kana muku mai sauƙi, idan ma ba hali ko ɗaki guda sai a bata a cikin gidan da kuke zaune. Na san ‘yata ba za ta ƙi ba, idan kuma duk hakan ma ba ta samu ba zan sa ‘yar uwata ta roƙi yaya ko a nan sashen nata na gidan nan sai a bar ta ta yi zamanta, ba ma sai ta tafi can Abujan ba. Shi zaman aure ai bautar Ubangiji ne wurin mace da namiji baki ɗaya. Tausayinta ya kama shi, bai bar murmushin da yake yi ba, ya ce kar ki damu Kalti, yadda duk baba ya ce haka za a yi insha Allah, babu abin da zai gagara. Murmushi ta yi sannan ta ci gaba da cewa na gode, yadda ka rufa min asiri kai ma Allah ya rufa maka, ya baka yayan da za su maka fiye da abin da ka yi ga iyayenka. Na gode. Hannunta ya riƙo ba Kalti, godiyar me kike yi min aini? Da sauri ta katse shi tana cewa godiyar komai ma, kai komai da ya kamata. Na yi ta gode ma Hamza, Allah ya maka albarka. Amin ya amsa yana sakin hannunta ya juya ya nufi sashensa. Hanyar koma ciki Kalti Rahima da Amni suka haɗu cike da farin ciki suka rungume juna, ba sai bakunansu sun furtawa junansu babu makawa, sun san zuciyoyinsu cike suke da farin cikin faruwar wannan lamari. Baba Alhaji ya ce a tambayi takwaranta ita ma ko ta amince ko kuwa tana da wani wanda take so ya shirya yin aure don fa ba za a mata dole ba. Ɗaure fuska Kalti Rahima ta yi, wani iri ma a nemi amincewarta. Shi namiji ma aka masa dole bare ita mace. Ai koma waye take so dole ta haƙura tunda ya yanke hukunci. Murmushi Amne ta yi ta ce waye ce maki dole aka yi wa ɗanki? Ba soyayya ba ce ya sa ya ɗauko ta ya kawo ta gidan nan, lokacin ma ai bai san ko su waye su ba. Ai kawai dan dai ƙaddara ta gifta tsakani ne, ba don haka ba da auren su ma da auren su za ki gansu. ‘Yan fara Kalti Rahima ta yi duk da haka ukuti kin san fa irin aibin da yake tare da takwarar taki. Ni gani na yi kamar an tauye shi da aka liƙa mishi aurenta. Kuma a yadda ma na lura yanzu ɗan nawa baya yi da takwarar taki, ko da a baya ya nuna ra'ayinsa a kanta amma yanzu ai baya yi. Wucewa gaba Amne tana cewa ko ma menene dai idan aka yi auren sa shirya kansu. So na gaskiya ai baya kankaruwa sai dai wani abu ya disashe tasirinsa. Ni bari na je na samu takwarar tawa na shawo kanta ta amince a yi abin nan ranta na so. Ba zan so a takura min ita a auren dole ba. Ya hajiyar zuciya Kalti Rahima ta yi tana murmushi ta bi bayan Amne, zuciyarta cike tab da ƙauna tare da farin ciki mara misaltuwa da rabon da ta yi irin shi shekarun da yawa. A ɗaki Amne ta tarar da su wasu ukun suna gwada ɗinkunan su, Falmata tana mitar manyan ɗan riguna da siket ɗin da telan ya mata. Mai sunan mama dan Allah ki ga wannan siket ɗin fa. Yadda ya yi min yawa fa, ko fasali ma ni dai gaskiya a mayar ya rage min. Na ke da ya kaka cas irin na 'yan mata, amma ni shine ya min haka siket kamar buhu. Dariya da tuntuni ya kaka take riƙewa ita ce ta ɓulluko mata. Cikin dariya take cewa kai Falmata, gaskiya ba a iya miki. Ke komai aka yi miki bai yi ba, yanzu da matsatsin aka yi miki cewa zaki sun matse ki sun hana bebi sakewa. Yanzu kuma an yi wanda bebi zai wata ya kince an miki buhu. Allah kana gani dai ka shirya min Falmata. Zumburo baki Falmata ta yi daidai da shigowar Amne da mamarsu. Mama kin ga ku faɗa musu su daina tsokana ta kullum Rahima da ya kaka. Ba su da abin yi sai tsokana ta. Yanzu ku ga irin ɗinkin da suka kai aka min. Ta ɗaga siket ɗin ku ga fa kuma nasu. Ta ce tana ɗaukar siket ɗin ya kaka ta nuno ta ɗora da cewa dan Allah ne za a ce tela ɗaya ɗinka nawa kamar wata irin garau-garau ɗin nan fa ya mun. Karɓar kayan Amna ta yi tana ajiye su gefe ta ce Sun yi girma kam, ki haƙuri za a mayar ya rage miki. Wannan ɗinkin ka aiko a Nijar ayi wanda ya fi shi tsari. Bari a nan Najeriya gidan cancara ɗinki. Ganin ta mayar da kai ya kaka da take kallon su tana dariya da haƙori. Zo nan ki zauna takwarata, magana nake tafe da ita mai mahimmanci. Duk ku nutsu ku bar shirman nan. Amne ta furta hakan lokacin da take zama a bakin gado tana yi wa ya kaka nuni da gefen ta kusa. A nutse ya kaka ta taho kusa da kafafun Amne ta zauna a ƙasa maimakon gefen da ta nuna mata. Cikin hanzari Amne ta ce, "Takwara, akwai wanda kuke tare ne, ina nufin akwai wanda kuka yi wata magana ta aure da shi?" Nan ne gaban ya kaka ya faɗi, zuciyarta ta sauya bugu. A lokacin ba wanda ya faɗo mata sai wannan mutumin dai tana cin bibiyar ta shekaru kusan 2 tana zille mishi a Abuja. Kafin barinta Abuja dai Lubna ta ce ta ba shi lambar ta, amma ko sau ɗaya bata taɓa riskar kiran shi ba, wataƙila daman wasa yake, ita kuwa bayan shi ai ba wanda ya taɓa ta taɓa saurara. Mafi yawan masu cewa suna son ta da gani take ‘yan iska ne, iskanci kawai suka zo za su yi da ita, domin tunda ta san illar zina da zunubinta take jin tsoron maza ma gaba ɗaya. Tunaninta ya katse lokacin da ta ji Amne ta maimaita mata tambayar. A hankali ta girgiza kai, "Babu kowa Amne, kin tabbata? Ki faɗa min idan akwai." Amne ta sake furta hakan domin haƙaƙewa zuciyar ya kaka. Ta fara shiga ruɗu da son sanin dalilin da ya kawo wannan maganar, ta sake cewa, "Allah babu kowa Amni." Ta ce, "To alhamdulillah. Aminatu, kina ji na ko?" Bata jira ta amsa ba ta ci gaba da cewa, "Baba Alhaji, babanku na gidan nan, ya yanke shawara da aure tsakanin ku ke da yayanku Hamza. Muna fatan ba za ki bijirewa umarninmu ba." A razana ta ɗago kanta saboda yadda zancen ya zo mata bagatatan. Ta shiga raba ganinta tsakanin mamansu da Amni cikin wani irin jirkitaccen yanayi. Ganin yadda fuskarta ta nuna ya sa Kaltu Rahima hanzarin tare kowane irin sakamako da zai biyo baya ta hanyar cewa, "Kuma an riga an gama yanke magana. Za a haɗa bikin ku rana guda da takwarata nan da kwanaki 12, babu sauran wata magana." Ihun da Rahima ta sa tana tsalle ta taho ta rungume ya kaka shi ya katse zancen Kaltu Rahima. "Alhamdulillah, burin babban yaya zai cika. Masha Allah baba, mun gode sosai." Sai ta sake da gudu tana barin ɗakin tana cewa, "Bari na je na taya yaya murna." Shiru ne ya ratsa ɗakin sai tashin sautin murmushin Falmata da farin ciki mai tsanani da bayyana kan fuskarta. "Takwara, baki ce komai ba," Amne ta sake katse shirin. Hankali ya kaka ta ɗago kanta ta ɗan dubi Amne, muryar ta can ciki ta ce, "Shi ya yarda?" Tambayar da ta karya zuciyar iyayen nata biyu har ma da Falmata, kafin Amne ta amsa da sake cewa, "Idan har shi ya yarda shi kenan Amne, ni ai koyaushe mai muku biyayya ce, baba kuma ni ma babana ne, na gode da abin da kuka mun." Hannuwa duka biyu Amna ta sanya ta ɗago ta ta zarce da rungume ta a jikinta. "Allah ya miki albarka takwarata, Allah ya ba ku ‘ya'yan da za su muku fiye da irin biyayyar da kuke yi mana." Addu'o'i ta ci gaba da yi mata, Falmata na amsawa da ‘yar muryarta da yake bayyana aman murna. Miƙewa Amne ta yi tare da cewa, "Bari na je na sake sabunta tsari da shirin biki ya zama biyu. Kai, wannan shekarar ta zo min da ɗimbin alheru, alhamdulillah, Allah na gode maka." Bata jira cewar su ba ta fita ta bar su su uku. Ya kaka da ta ɗago idanunta da ke cike da ƙwalla damuwa ɓaro-ɓaro a fuskarta take kallon fuskar mamansu tana sau ko yaya ta ba ta damar da za ta ce wani abu. A hankali Kaltu Rahima ta tako ta zauna a inda Amna ta tashi. Bata yadda sun haɗa ido ba ta ce, "Na ji daɗi da kika nuna halacci baki butulci ba. Abu na gaba shine ki ɗauko haƙuri da juriya kan duk wani ƙalubale da za ki fuskanta a gaba, ki riƙe su a matsayin makaminki, sannan ko ina kika tsinci kanki.
Cikin kowane irin hali ki ji tsoron Allah. Allah ya miki albarka, Amina. Amin ya kaka ta amsa bayan idanunta na sauka bisa kuncinta. Miƙewa Kalti Rahima ta yi saboda zuciyarta ba ta za ta jure ganin irin wannan damuwar mai tarin yawa ba da take hangowa daga ya kaka. Abin da ta riga ta sani, insha Allah cikin auren nan nasu akwai alheri mai tarin yawa. Ta san abin da ya kaka take tsoro bai wuce illar da ke tare da ita ba akan irin abin da ta aikata. Ita ta ɗauka a matsayin ƙaddarar ya kaka, kuma insha Allah a wannan gabar ta ƙudurci aniyar ya ce kunya irin wacce iyaye mata ke nuna wa 'ya'yansu. Za ta ɗauri ɗamarar gyara ɗiyarta ciki da bai tare da mata darasa masu inganci don zaman da ya rage musu tare da zai taimaka wajen sauƙaƙa mata duk wasu ƙalubale da ka iya taso mata a gidan aure. Kayan gyara kuwa tun daga Libya za ta ɗau hanya ta tafi domin daga ta yi wa 'yarta gyara mai kyau da zai taimaka ko kaɗan ne wajen samar mata da matsayi ko yaya ne wajen mijinta. Sanin da ta yi tana da abokiyar zama ko kusa ba za ta so 'yarta ta wulaƙanta ba. Tana ba da baya daga ɗakin Falmata ta taso da sassarfa ta isa inda ya kaka take. Zaune kamar an dasa ta, ko motsin kirki ma ba ta yi. Tana zuwa ta rungume ta tana ‘yar dariya ta ce, "Ya kakana, alhamdulillah, kin ga al'amarin Allah ko? Allah baya bacci ya kaka, na yi murna, na yi murna sosai." Mata a wajen Hamza Mustapha Dilmari, ko da tuntuni ke cin ya kaka a rai, shi ta saki lokacin da tashin hankali ya nasarar lallasa zuciyarta. Aure tsakaninta da Dr. Hamza, mutumin da ya tsani kallon fuskarta, mutumin da yake zarginta da tafiya yawon banza, mijin Sofi ƙawar samu bibi. Anya mama ba za su kai ta inda za a kashe ta ba ne, tun kwananta bai ƙare ba a gare ta. Wannan fa ba gata ba ne ba gaba ɗaya, rayuwarta ce ta sake shiga cikin wani hatsarin na daban. Duk yadda Rahima ta dinga kwankwasa ƙofar falon Dr. Hamza bai taso ya buɗe ba, duk wadda cewa yana zaune dushen a ƙasa a falon, sai dai damuwar da yake ciki shi ya toshe masa kunne da jin hayaniyar Rahima da ya zurfafa cikin tunani. Wani irin yanayi mara daɗi ya tsinci kansa ciki ko kusa da ya san abin da zai riska kenan a garin da bai so ba. Yarinyar da ta gama yawon banza ta bai sani ba ma ko ta makalo wata cutar ita ce don kawai baba yana son gyara wani shuɗaɗɗen kuskure sai ya laƙa mai aurenta. Wannan da bata aje komai ba sai tarin ƙarairayi da yaudarar banza, har ita ce ake so ya gatata. Ta wani gata zai mata, wani gata zai nuna mata da bai nuna mata samfurin shi ba a baya? Shi ya sani a da ya so ta, amma yanzu ko alama baya jin ɗigo na santa, sai ma baƙin ciki da yake ji a duk lokacin da ya ganta. Babu yadda zai yi, ba shi da wata mafita, shi yasa ya amsa aurenta da aka laƙa masa. Da a ce ma ba Kalti Rahima ba ce uwarta, da wallahi da ko ta halin kaka sai ya cizge wannan liƙin da ake son yi mishi. To amma kasancewar ta yara Kalti Rahima ya sa dole ya amince za a aure ta, su zauna a yadda yanayi ya so su zauna da ita. To yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.